إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, wanda a irin wannan dare na Litinin muna karatu ne na littafin Sahihu Muslim na al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj. Amma muka ce za mu ɗanyi tseko a wancan karatu domin waɗansu abubuwa da suka shafi shi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai muka ce za mu yi waiwaye adon tafiya game da rayuwar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma cikon baiwa dangane da littafin da muka karanta na Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Tirmidhi, wanda yau muna 23 ne ga watan Muharram, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 2022 ga watan Grigori, wanda ake lissafawa da faduwar rana. Wanda wannan karatu namu na yau shine karatu na shida cikin jeren giyar karatuttuka ɗin. Game da abin da muka tsaya wancan sati, mun tsaya ne kamar yadda muka ce muna koro hadisai ne daga cikin littafin Sunan na al'imamu Darimi, lambar hadisi na 26 a irin waɗanda suke da nuska irin nawa. To amma mun karanta hadisin tsaf, sai zama ana bin mu bashin fassara, haka ne? To shine yanzu za mu maimaita hadisin sai mu ci gaba da karatu. Muna neman agajin Allah da ya ƙara mana ƙarfin imani da ƙarfin zuciya da na jiki, ya wadatar da mu da isasshen lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma faɗin daidai akan daidai bisa daidai, kuma ya kame harshenmu dangane da abin da ya shafi tuntuɓe Ko kuma zalla ko isar da saƙo ba yadda ya dace ba. Allah ka mana wannan. Karatun za ku ji muryar da nauyi domin ina fama da mura. Da haka sai a yi ta min addu'a kenan, Allah ya kawo kuɗin farfesilin da romolin. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya ba da lada. Masha Allah. Na'am. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود بن قيس عن نبيح العنبري قال: قال جابر بن عبد الله: غزونا أو سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحن يومئذ بضعة عشر ومئتان، فحضرت الصلاة، وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هل في القوم من طهور؟ فجاء رجل يسعى بإداوة فيها شيء من ماء، ليس في القوم ماء غيره، فصبه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في قدح، ثم توضأ فأحسن الوضوء، ثم انصرف وترك القدح، فركب الناس ذلك القدح وقالوا: تمسحوا تمسحوا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: على رسلكم، حين سمعهم يقولون ذلك. فوضع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كفه في الماء والقدح وقال: بسم الله. ثم قال: أسبغوا الطهور، فوالذي هو ابتلاني ببصري لقد رأيت العيون، يعني عيون الماء، تخرج من بين أصابعه، فلم يرفعها حتى توضؤوا أجمعون. An karɓi hadisi daga Abu Nu'man, shi ya karɓa daga Abu Awana, daga Al-Aswad bin Qaisin, daga Nubaihin al-Ambari. Ha? An Ubay al-Anazi, anaka riwayar, anaka nuskar kai. Karanta naka isnadin muji.
قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود بن قيس عن نبيح العنزي قال: قال جابر بن عبد الله.
Haka nuska ta zo. An Nubaihin al-Ambari an Anazi qala qala Jabir ibn Abdullah ghazawna aw safarna. Wanda nasu ya rubuta Ambari, Nubaih al-Anazi ne. Haka yake sunan abin da ya dace ya zo ke. Na'am, ya fita. Qala qala Jabir ibn Abdullah, ya ce ya karɓi hadisi daga Abu Nu'man, shi ya karɓa daga Abu Awana, daga Al-Aswad ibn Qais, daga Nubaihin al-Anazi. Ya karɓa yake cewa Jabir dan Abdullahi ya ce mun yi yaƙi ko kuma mun fita tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa nahnu yawma idin, a wannan yinin, a wannan lokaci, a wannan ranan, a yayin tafiyan, bid'ata ashara wa mi'atani, mu 200 ne da goma sha kaɗan.
Fa hadarat salatu, sai sallah ta riske mu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sai ya ce, hal fil qaumi min tahurin? Shin a cikin wannan dandazon mutane na 210 ɗin nan akwai wani wanda yake da ruwan da ake yin aiki don bautan Allah da shi? Bambanci tsakanin tuhur da tahur. Ta'un in an masa fataha, tahur, ya zama ruwan da ake yin aiki don abin da ya shafi kau da wani abin da ake bukatan a yi wa Allah bauta da wannan ruwan, ya zama ruwan da ake yin wani aiki. Zai iya ɗaukar ruwan wankan janaba a ce mishi tahur, ruwan alwala ana kiran shi tahur. Duk wani ruwa da in an yi amfani da shi ana kau da wani abu domin yi wa Allah bauta ana kiran shi tahur. In ya zamo ta'un ɗin an masa zamma, uhur shine tsarkin kanshi. Ya fita. Waja a rajulun yas'a, sai ga wani mutum ya taho yana gaugawa. Ina ma'ana yas'a? Eh? Yana gaggawa ko? Waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi. Ha, banda wannan, ina na cikin Yasin? Ku tambayi Malam Mustapha. Eh eh, qala ya qaumi ittabi'ul. Waja'a rajulun yas'a, sai ga wani mutum, ba faɗi sunan mutumin ba, malamai dai sun yi ta ƙoƙarin kaiwa da komawa su ji waye ne. Ya zo bi idawatin, da salka wacce ake yinta da fata, fi ha shay'un min ma'in, a cikinta akwai wani abu na ruwa. Laisa fil qaumi ma'un ghayruhu, mutane ba su da wani ragowar ruwa da ya wuce wannan ruwan. Fasabbahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi qadahi, annabi ya sanya a cikin tasa ko kwantena. Mun gane wannan da kyau ko? Fa ahsana ludu'a, mai gidan namu ya kyautata alwalarsa. Kaga nan fa ahsana ludu'a. Thumma sarafa wa taraka alqadaha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya idar sai ya juya sai ya tafi ya bar wannan akwashi ko tasa. Farakiban nasu zalikal qadha, mutane sai suka yi angaya, sai suka aukan wa wannan tasar domin kowa ma ya samu daga ragowar ruwan don ya yi amfani da shi. Wa qalu, sai suke cewa junansu, tamassahu, ku taimaka da Allah kowa yi shafel, a ɗan shashafa saboda kowa ya samu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ala rislikum. Manzo Allah yana jin haka sai ya ce, a kar ku yi gaggawa, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Yina sami'ahum yaquluna zalika, lokacin da ya je suna cewa tamassahu tamassahu. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kaffahu fil ma'i wal qadah. Manzo Allah sai ya tsarma hannun shi mai albarka a cikin ruwan da wannan tasa take, ruwan da take cikin wannan tasan, sai ya sanya hannun shi mai daraja da albarka. Wa qala bismillahi. Wane mutum ya zo sanya hannun sai ya ce da sunan Allah. Sai ka kiyaye, duk lokacin da mai gidan ya ce maka in za ka yi ka za ka ce bismillahi, To kar ka ƙara da Ar-Rahmanir Rahim, ya fi ka sanin Allah ɗin yana da sifofin rahma da rahim da rahmaniya. Ya fita? Sai ka tsaya iya nan. Ya ce duk mutumin da ya tashi zai kulle ƙofar gidansa, to ya ce bismillahi. Duk ƙofar gidan da aka rufe da bismillahi, to shaiɗanu ba su da ikon buɗe wannan ƙofa har abada. Ya fita? To sai ka zo ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sai a ce to ka yi ziyada addu'a, ma'ana fawal abin da aka sa addu'ar ta wuce ƙimar da ake buƙatar ta a gurin, sai ta yi busting kenan. Kun gane? Ba mun ce Ar-Rahmanir Rahim ba kyau ba. Ya fita? Yanzu misali mutum ne ya zo zai yi sallah, ya ce Allahu Akbar, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sai muka ce a'a, ba haka ake ba. Sai ya ce la ilaha illallah. Kun ji sun ce salatin annabi ba kyau. Haka muka faɗa, muka ce ba muhallinsa ba ne, ba munasabarsa ba ne, ba inda sa'ad da yayin da yadda ba ne. Ya fita ko? Wannan ba sai an bar gargajiya ba, haka ba ne? Sai an bar gargajiya, domin wasu suna nan suna rubuta wa mutane layu, suna ɗaura musu a ƙofar gidaje. Ha? Kaga ƙofar wani gida an sanya wani kan ƙahon rago, an masa cusayi a ciki, an ɗaura. Kaga ɓarawo in ya zo ma sai ya haɗa da shi ya ɓalle i gaba, wai maganin ɓarayi. Ka tsaya nan ga Annabi Muhammadu, da abin da ya faɗa shi ne abin da ya dace a ɗauka a yi aiki da shi. Mun gane wannan da kyau ko? A babin maganar da muke na me? Na bismillahi. Wasu kuma za su baka addu'a ce sirkulle. Sirkulle ba addu'a ba. Walumu-lumu gurnukin gugurnakin alasariki na inna rangau, wai sai ka sanya su ba inda zai je. Mun gane ko? Ka tsaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ranka sai ya yi sanyi, sai ka ji kana jin daɗi. Me yasa? Ka yi irin na mai gidan, ka yi da wannan sunan, sai Allah ya aiko da jarrabawa, sai ya same ka bayan ka yi duk cika-cikan sharuɗa da yadda annabi ya faɗa. To kakka samu damuwa, baka san me Allah ya tare madadin da kaza ne zai faru ya tsaya ma iya kaza ba. Ɗaya na biyu kuma daman ya ce maka imanin ba zai cika ba hatta tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ka yi imani kaddara alkhairi ko sharri, sai imanin ya ƙara dasuwa a ranka. Bismillah kenan ko? Yana da faɗi bayani akan bismillah. To mai gida da ya sanya hannun shi ya ce bismillah, da sunan Allah. Mai ruwaya ya ce thumma qala, sai annabi ya ce asbighu tuhura, ku kyautata, ku cika alwalar yadda take. Fa wallazi huwa btalani bi basari, mai ruwaya ne nan ba annabi ba, ya ce na rantse da wanda Allah da Allah nan da ya jarabce ni da ciwon idon da ba na gani a yanzu, wannan idon kafin ta makance ta kallar min. Mun gane ko? Ra'aitul uyuna, na ga idanuwar ruwa, ya'ani uyunal ma, yana nufin bubbuga na ruwa, ta min bayni asabi'i, suna fita ta tsakanin yatsun mai gidan sallallahu alaihi wasallam. Falam yarfa'aha, annabi bai ɗage hannun shi ba hatta tawadda'u ajma'una, Har sai da suka yi alwala dukansu. Tawadda'u, suka yi alwala. Mulari'i kenan ko? Wal alif din fariqa ne ai, dole ka sa alif ko? Tawadda'u, suka yi alwala sahabbai. Ajma'un, dukansu. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي وسعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة وحسين سمع سالم بن أبي الجعد يقول: سمعت جابر بن عبد الله، سمعت جابر بن عبد الله قال: أصابنا عطش فجهشنا فانتهينا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فوضع يده في تور فجعل يفور كأنه عيون من خلل أصابعه، وقال: اذكروا اسم الله، فشربنا حتى وسعنا وكفانا. An karɓi hadisi daga Abul Walid Tayalisi da shi da Sa'id ibn Rabi', sai suke fidda riwaya daga Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki Abul Bistam, shi karɓa daga Amr ibn Murra, an Murratin an ibn Qais Karra, ya karɓa daga Amr ibn Murra wa Husainun, da kuma riwaya ta gurin Husain. Sami'a, suka ce su biyu sun ji a karatun da suka je a majalisin Salim ibn Abil Ja'adi, Salim ɗan Abi Ja'ad, ya kulu, shi kuma ya karɓa ya ce yana ya ce sami'tu Jabiran, sarraha bisima'a kenan ko, ya ji, ya ce ya ji Jabir ibn Abdullahi kala, ya ce asabana atashu, ya ce ƙishirwa ya same mu, fajahashna, sai muka yi dandazo, fantahaina ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ɗunguma muka tafi gurin manzon Allah. Fa wada'a yadahu fi taurin, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya sanya hannun shi a cikin tasa ta tagulla. Mun gane wannan da kyau ko? Ko wata 'yar balagada haka. Kun san da almajirai suna da kwano da ake yin ta da me? Da dalma ko? To wata za ka ganta ƙarama, wata za ka ganta me? Tana da siffa kamar daro haka, amma ita ba daro ba, ba abin balagada haka. Tasa ba? Faja'ala yafuru ka annahu uyunun, yake cewa sai gashi nan yana cika, yana zuba, yana tasowa, kai ka ce ɓuɓɓuga ce, min khalali asabi'ihi uyunun, idaniyar ruwa ne ke ɓuɓɓugowa a cikinta daga tsakanin yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala, sai mai gidan ya ce, uzkuru smallahi, ku ambaci sunan Allah. Ma'ana duk abin da za ka yi kenan ya gwada maka ya kamata ka dinga cewa bismillah. In za ka ci abinci ka ce me? Mun gane? Wa sharibna, muka sha daga ruwan, hatta wasi'ana, har sai da ruwan ya ishe mu, ya yalwace mu, shine wasi'ina. Wa kafana, muka wadatu, ya ishe mu, ya isan mana. Wa fi hadithi Amr ibn Murra, a riwayar da ta zo ta gurin Amr ibn Murra ya ce, faƙulna li Jabir, sai muka tambayi Malam Jabir, Kam kuntum, a wannan lokacin ku nawa ne? Kala kunna 1500, mu 1500 ne. Walau kunna 100,000 lakafana, wallahi da mun kasance 100,000 ne ma zai ishe mu. 100,000 kan ba 100,000 ba, haka ne? Wa yanzu aka sama maka 100,000 na kuɗi ma, ballantana mutum 100,000. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan ruwan ta ishi ta wadatar da su su sha su ƙoshi kuma ya ishe su. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا الجعد أبو عثمان قال حدثنا أنس بن مالك قال حدثنا جابر بن عبد الله قال شكا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العطش، فدعا بعس فصب فيه ماء، ووضع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يده فيه. قال وجعلت أنظر إلى الماء ينبع عيونا من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم، والناس يستقون حتى استقى الناس كلهم. An karɓi hadisi daga Muhammadu dan Abdullahi Raqashi, shi ya karɓa daga Ja'far ibn Sulaiman, ya karɓa daga Al-Ja'd Abu Uthman kenan, shi ya karɓa daga Anas ibn Malik, shi ya karɓa daga Jabir dan Abdullahi. Jabir yake cewa mun koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muna jin kishin ruwa. Mun gane wannan da kyau ko? Muna jin kishi, ma'ana an samu me? An samu yankewar ruwa daga sama. Waɗansu suka ce an samu fari ne, kamar yadda suka zo a wasu nuskoki ko kuma wasu hadisai. Idan ka tattara jimillar hadisin, ka ɗauko duka wata hanya da ta yi magana kan wannan, za ka samu wasu ruwayoyin suna gwada kamar an samu girgizan ƙasa, sai zama an samu rashin ruwa. To shine sai aka dinga kokawa. Mun gane wannan da kyau ko? Fada'a bi ussin, sai manzo Allah ya aika aka kawo tasa. Fa subba fihi ma'un, annabi ya sa aka zuba ruwa. Wa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadahu, manzo Allah ya sanya hannun shi a ciki. Qala, sai ya ce faj'altu anzuru ila al-ma'i yanbu'u uyunan, sai na ga waɗannan yatsuna shi suna ɓuɓɓugar ruwa min baini asabi'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a tsakanin yatsun manzon Allah. Wannasu yastaquna, mutane suna sha, suna shayarwa, hatta staqan nasu kulluhum, har sai da mutane suka sha, suka sha dukkansu. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسماعيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال سمع عبد الله بخسف كنجكو فقال كنا أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم نعد الآيات بركة وأنتم تعدونها تخويفا، إنا بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وليس معنا ماء، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اطلبوا من معه فضل ماء، فأتي بماء فصبه في الإناء، ثم وضع كفه فيه فجعل الماء يخرج من بين أصابعه، ثم قال حي على الطهور المبارك والبركة من الله تعالى، فشربنا. وقال عبد الله كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل. An karɓi hadisi daga Ubaidullahi dan Musa, Daga Isra'il, daga Mansur, daga Ibrahim, daga Alqama. Wannan ya zo da riwaya an ana ko mu'an'anun ka an Sa'idin an Karam. Akwai mu'an'anun, akwai mu'annanun. Annawa ne ƙala, annawa ne ƙala, wannan kuma an wane, an wane, an ya fita. Ƙala ya ce, sami Abdullahi bi khasfin, lallai Abdullahi ya ji labarin an yi girgizan ƙasa. Faƙala, sai ya ce, kunna ashaba Muhammadin, mu sahabban Annabi, yayin da muke rayuwa da mai gidan namu Annabin sallallahu alaihi wa sallama, na'uddul ayati barakatan, muna ganin duk wata aya idan ta zo, wani abu da yake gwada abun da ake gani kamar damuwa ko tashin hankali ko ba a taɓa gani ba, in muka ga irin wannan muna ɗaukan to wata albarka ce. Wa antum ta'uddunaha takhwifan, ku kuma da kun ganta sai ku sanya ta a bar tsoro gare ku. Corona, corona ko da mema ɗaya wanda aka yi ta zunduma jama'a cikin ruwan gishiri, Ebola ko ka Ebola ya taɓa imanin mutane da yawa fa. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Duk lokacin da ka samu wani abu na damuwa, to ka roƙi Allah, Allah ya baka ikon cinyewa wannan. Mun gane ko? Da yawa ana samun damuwowi, to ka dinga ƙirga duk wani abun da ya zo maka, to jarabawa ce, kuma ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, zai iya kuɓutar da kai, zai kuma iya fid da kai, kuma ka gane cewa lallai wannan abu ne wanda ya kamata ka gane akwai Allah. In ba Allah ba, babu wanda zai ku duba kamar alkiyama fa, ko ina aka ce an dakatar da zirga-zirga, an dakatar da tafiya a kan hanyoyi, an dakatar da kasuwa, an dakatar da komai, sai da aka dakatar da shi a duniya. Ba a mutu ba, amma gashi nan dai da ka zo ka leƙo sai a ce koma ka yi ta wanke hannu. Haka ne, da wanke hannu da mema yawa, ka wanke hannu kuma ka sanya sumbata. Tilas jama'a suka dinga sanya niƙabi. Haka ne. To shikenan, sai yake cewa mu muna ƙirga ta a matsayin aya ne, ko kuma kuna ƙirga ta a matsayin me? A bar tsoro ce. Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mun samu kanmu inna baina ma nahnu kenan a tsakani, wata rana muna tafe, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa laysa ma'ana ma'u, ba mu da ruwa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce, utlubu man ma'ahu fadlu ma'i, ku nemo wani wanda yake da rarar ruwa, ragowar ruwa, shine fadl, fadlu ma'ana ragowar ruwa. Mun gane wannan da kyau ko? Wa utiya bima, sai aka zo manzo Allah bima inda ruwa, fasabbahu fil ina'i, sai sanya a cikin tasa. Thumma wada'a kaffahu fihi, ya sanya hannun shi, faja'ala al-ma'u yakhruju min bayni asabi'ihi, sai ga ruwa na bubbuga tsakanin yatsunsa. Thumma qala hayya 'ala at-tahuri, marmaza ye kuwa jama'a kenan ko ba na hayya ala sala ba, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, ga ruwa ya samu. Hayya ala tahuri mubaraki, yake cewa ku yi gaggawa zuwa ga abin ruwan Ruwan alwala, ruwan ibada. Mun gane wannan da kyau ko? Mai albarka. Wal barakatu min Allah ta'ala, ga albarka daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk abu mai albarka daga ina yake? Wa sharibna, muka sha. Wa qala Abdullahi: kunna nasma'u tasbiha at-ta'am, yake cewa mun kasance muna jin tasbihin abinci, wa huwa yu'kalu, lokacin da ake cin abinci sai mu ji abincin ma na tasbih. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura, cikin suratu Banu Isra'il ko suratul Isra, kamar yadda malaman Qur'ani suka kawo abin nan guda biyu. Wa huwa yu'kal, ana cin. Babu wani abu sai ne ma Allah tasbih. Kai ma ka yi tasbih. Ba wanda ya tasbihi ya taɓi. Haka ne. Allah kuma kullum yana cewa ku yi tasbihi safiya da maraice. Da safe a yi tasbihi, da maraice a yi me? قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو الجواب. ناكوا كي ربطا ها ya fita Abul Jawab ne ko akwai digon ko? Na'am. An Ammar ibn Ruzaiq an al-A'mash an Ibrahima an Alqamata an Abdullahi qala: زلزلت الأرض على عهد عبد الله، فأخبر بذلك فقال: إنا كنا أصحاب محمد نرى الآيات بركات وأنتم ترونها تخويفا، بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سفر إذ حضرت الصلاة وليس معنا ماء إلا يسير، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء في صحفة ووضع كفه فيه، فجعل الماء ينبجس من بين أصابعه، ثم نادى: حي على الوضوء والبركة من الله. فأقبل الناس فتوضؤوا، وجعلت لا هم لي إلا ما أدخله بطني لقوله والبركة من الله. فحدثت به سالم بن أبي الجعد فقال: كانوا 1500. Haka ne? Naka mai rubuta. An karɓi hadisi daga Muhammad ibn Abdullahi ibn Numair, shi ya karɓa daga Abul Jawab, shi ya karɓa daga Ammar ibn Ruzaiq, shi ya karɓa daga Al'amash, alam mai dundumi ko, ya karɓa daga Ibrahim, daga Alqama, daga Abdullahi, yake cewa zulzilatil ardu. Na yi kuskuren cewa ɗazuna ce a zamanin manzan Allah ko a zamanin sahabban manzan Allah an samu girgizan ƙasa a zamanin sahabbai kenan, tunda Abdullahi, mun gane wannan da kyau ko, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance a zamanin manzon Allah suka rayu. Fa ukhbira bidhalika, sai aka ba shi labari. Qala, sai ya ce: inna kunna ashaba Muhammadin, mu sahabban annabi, naral ayati barakati, muna ganin duk wata aya idan ta zo a matsayin albarka ne. Wa antum tarawnaha takhwifan, ku kuna ganar ta a tsoro ce. Baina nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, a tsakani wata rana muna tare da manzo Allah cikin halin tafiya. Id hadaratis salatu, sai lokacin sallah ya zo, walaysa ma'ana ma'un illa yasiru, ba mu da ruwa sai ɗan kaɗan. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sai ya yi kira, Bima'in, da ruwa, fi sahfatin, sai aka kawo masa, sai manzo Allah ya yi addu'a a cikin wani ruwa da yake cikin wata tasa. Wada'a kaffahu fihi, sai manzo Allah ya sanya hannun shi a ciki, faj'ala al-ma'u yanbajisu min baini asabi'ihi, sai ga ruwa nan yana ta bulbulowa a tsakanin yatsun manzon Allah. Thumma nada, sai manzon Allah ya kira, hayya ala alwudu'i, ku yi gaggawa zuwa ga ruwa na alwala, wal barakatu min Allah, ga albarka daga Allah. Fa aqbala nasu, mutane suka fuskanto, wa tawadda'u, suka yi alwala. Wa ja'altu la hamma li illa ma udkhiluhu batani. Abdullahi ya ce ni ba abin da ya fi damuna game da wannan ruwan sai abin da zan ɗiba ni in sa a cikina. Ba damuwar shi wani abu da shi ba, shi ya samu ya kamfato daga ruwan ya sha. Me dalilinsa? Liƙaulihi wal barakatu min Allah, da albarka kuma daga gurin Allah. Fa haddathtu bihi Saliman, Salim ibn Abil Ja'ad, sai na ba da hadisin wa waye? Salim ibn al-Ja'ad, ibn Abil Ja'ad. Fa qala kanu 1500, sun kasance nawa? Mutum nawa? Dubu ɗaya da nawa? Da 500. In ya ce 115, nawa ke nufi? Ɗari ɗari har sau 15 ya zama nawa? Ya fita. Babu wani babu. Babu ma akraman nabiyu sallallahu alaihi wa sallama bi haninil mimbari. Babi zai zo ya bayani kan karimcin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi haninil mimbari, da kukan mimbarinsa. Mun gane wannan da kyau ko? Kuka ko shishika na mai kuka. Mun gane wannan da kyau ko? In an ce hanin, wasu suka ce da anin da alifin kenan, da nunun da ya ara. Haka ne, Malam Musa? Ba na ce haka ne. Hanin shine irin kuka na jin kai haka. Anin kuma shine nishi na marar lafiya. Anin ba hanin kuma kuka, shishika. Ka ji mutum ba yaro idan yana kuka, in ya gama za ka ji yana ko kuma damuwa ta dame ka, kai baka kyara kuka na kukan kyara ba, sannan kuma abin yana damun ka, za a dinga jin gunji na me, na kukan yana fitowa daga ƙirjinka. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أخبرنا معاذ بن العلاء عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يخطب إلى جذع، فلما اتخذ المنبر حن الجذع حتى أتاه فمسحه. Wannan babi ko wannan magana da take magana game da mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta samu yawan ruwayoyi a cikinta. Mun gane wannan da kyau ko? Ruwayoyi ne zankame, kowace za ka ji kamar fuskarta daban, wannan ka ji kamar ya saba wannan, wannan ka ga kamar ya kawo wata ruwa, duk kuma akan mimbarin ne. Wasu suna ganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama yake zama akan mimbarin, ma'ana kan wannan kututturen dabino.
Wasu suka ce a'a, tonawa aka yi, sai aka kafa dirka daga wannan mai jiz'in, wannan yanki, wannan gunduwa ta mai ta bishiyar dibino ne. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To Annabi yakan gaji a tsaye lokacin da yake hutuba, to sai ya dinga dogara zuwa gare ta, ma'ana kenan ba a kanta yake hawa ba, tunda kafaffiya ce. Kun gane? To idan ya gama sai ya ɗan jingina zuwa gare ta, sai dafa saboda tsawon tsayuwa da yake yi. Waɗansu suka ce a'a, a kwance take, sai ya zo ya hau kanta. Dalilin ma da ya sa kenan, ji wasu malamai, yake riƙe me, yake riƙe sanda yayin hawa kan me, kan mimbarin, saboda ya dinga dafawa. Mirginannen abu za ka samu yana kaiwa yana neman ya komo kamar zai zirɗar da mutum. Kun gane? Wasu suka kawo shi a haka, har ma waɗansu suka ce da aka yi mimbari ne aka kafa, sai zama yana iya hawa ya tsaya ba tare da sai ya dogara ba. Da haka shi yasa aka ɗauke maganar riƙe sanda a kan me, kamar yadda Al'imamu Ibn Qayyim al-Jauzi ya tattauna wannan matsaloli. To kowa da abin da yake faɗi, to kun da ji. Sannan wannan yana gwada mana mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe abu idan Allah ya buɗi baki zai yi magana, to zai yi magana, sai dai kai ba za ka iya gane meye ba ne. Mun gane? In Allah ya ga dama cikin bayinsa sai ya jiyar da wanda yake so. Akwai bambanci a daidai wannan ɓangaren. Waɗansu Allah yana nuna musu wasu ayoyi da yake iya gwada musu kuma ya bayyana musu. Wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙofar bayyana waɗansu ayoyi ga waɗansu mutane Allah yakan iya yi don sun kasance daga cikin waliyansa. Mun gane? Da yawa waɗansu suna ganin wasu alamu na waɗansu abubuwa da suke gwada cewa lallai sun yadda tilas, tabbas, yanke ba shakku akwai Allah. Ya fita? Domin Allah zai gwada cewa shi ya yi abu, babu abin da ya shafi ɗan adam a ciki. Sai mun zo cikin, sai mun koma cikin Sahih Muslim, Allah ya tsawaita rayuwarmu, insha Allah za ku ji ruwayoyi da yawa waɗanda suke nuna ababen ban mamaki game da rayuwar sahabbai da manzon Allah, da kuma waɗansu abubuwa da suka yi ta faruwa ga waliyan Allah sahabbai, da kuma littafai na tarihi, da kuma waɗansu abubuwa da ake tattarawa game da manya-manyan malamai da yake gwada lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya musu cikon baiwa da walittaka. Mun gane wannan da kyau ko? An karɓi hadisi daga Uthmanu ɗan Umar, ya karɓa daga Mu'adh bin Ala, daga Nafi'u, daga Abdullahi ɗan Umar. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana yakhutubu ila jid'in. Kaji suka ce ila jid'in ba ala jiz'in ba. Shi yasa na ce sai a kiyaye nuskokin da kuma kalolin hadisan da ruwayoyin yadda suka zo. Annabi yana yin khutuba zuwa ga dogara ga wata kututture. Falamma takhadha mimbara, lokacin da aka masa mimbari aka kafa, hannal jiz'u, sai wannan Kututturen ya zo yana hanin, yana kuka, yana shishika, hatta atahu, har manzon Allah ya zo masa, famasahahu, annabi ya shafe shi. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا تميم بن عبد المؤمن قال حدثنا صالح بن حيان قال حدثني ابن بريدة عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا خطب قام فأطال القيام، فكان يشق عليه قيامه، فأتي بجذع نخلة فحفر له. Shahid ko game da maganar ɗazu. Wa uqima ila janbihi qa'iman linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha khataba fa tala al-qiyam alaihi istanada ilayhi fattaka'a alaihi. Ya fita? فبصر به رجل كان ورد المدينة فرآه قائما إلى جنب ذلك الجذع، فقال لمن يليه من الناس: لو أعلم أن محمدا يحمدني في شيء يرفق به لصنعت له مجلسا يقوم عليه، فإن شاء جلس ما شاء وإن شاء قام. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: ائتوني به. فأتوه به، فأمر أن يصنع له هذه المراقي الثلاثة أو الأربعة. شك الراوي كو. هي الآن في منبر المدينة. فوجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ذلك راحة. فلما فارق النبي صلى الله عليه وآله وسلم الجذع وعمد إلى هذه التي صنعت له جزع الجذع، فحن كما تحن الناقة حين فارقه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فزعم ابن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين سمع حنين الجذع رجع إليه فوضع يده عليه وقال: اختر أن أغرسك في المكان الذي كنت فيه فتكون كما كنت، وإن شئت أن أغرسك في الجنة فتشرب من أنهارها وعيونها ويحسن نبتك وتثمر، فيأكل أولياء الله من ثمرتك ونخلك، فعلت. فزعم أنه سمع من النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول له: نعم قد فعلت، مرتين. فسئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: اختار أن أغرسه في الجنة، اختار أن أغرسه في الجنة. Yau to kai ne ko kai ne za a kafe ka, za ka yadda a kafe ka a gidan aljanna ba gidan duniya ba. Haka ne. An karɓi hadisi daga Muhammad ibn Humaidin sati mai zuwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رسول الله، حبيب الله، نبي الله، شفيع